Labarin wasanni. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai albarka. Ku danna mana subscribe domin samun ingantattun bidiyo akan harkar ƙwallon ƙafa, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora za a sanar muku. Idan muka shiga cikin shirin, za ku cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na sha'awar sayen ɗan wasa Harry Kane daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ɗan ƙasar Ingila, sai dai ana ganin da wuya Manchester United ba ita ce za ta ɗauki ɗan wasan ba, duba da ake ganin ɗan wasan ka iya so ya ci gaba da fafatawa a gasar Premier League a maimakon ya koma wata ƙasa daban. To amma duk da haka kuma ana ganin zakarun Jamus ɗin na son jarraba sa'arsu na yiwuwar ɗaukar ɗan wasan na Tottenham a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. A nan kuma za ku ji cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Chelsea da kuma Manchester United na sha'awar sayen ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, Alexis Mac Allister, ɗan wasan ƙasar Argentina, wanda zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a shirye take domin gabatar da sabon tayi a kan ɗan wasan Ingila na baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Reece James, idan har an tilastawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea sayar da 'yan wasanni a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. A nan kuma an gayyaci tsohon kociyan Bayern Munich wanda ta sallama domin ya gana da hukumomin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a ƙoƙarin da take yi na naɗa sabon mai horarwa, inda a wannan satin ma ta tuntuɓi tsohon kociyan Sipaniya Luis Enrique domin ganawa da shi tare da shugabannin Chelsea. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na sa ran ganin Chelsea ta sake yunƙurin sayen ɗan wasanta Raphinha na ƙasar Brazil wanda ta ɗauka daga Leeds United a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. A nan kuma ɗan wasan gaban Sipaniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Ansu Fati na son ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona duk da cewar manyan ƙungiyoyi irin su Bayern Munich da Manchester United da Tottenham na sha'awar ɗaukar ɗan wasan a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. A nan kuma Kylian Mbappe ya ce burinsa na gaba shi ne ya ɗauki kofin zakarun nahiyar Turai Champions League da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Duk da cewar ɗan wasan ya so ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain domin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a shekarar da ta gabata. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na da ƙwarin gwiwar cimma sabuwar yarjejeniya ɗan wasan tsakiya na ƙasar Ingila Mason Mount, wanda kwantaraginsa yake dab da ƙarewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A nan kuma ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Colombia James Rodriguez ba shi da wata ƙungiya a halin yanzu bayan da ya cimma yarjejeniya na kawo ƙarshen zamansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma Inigo Martinez ya riga ya rattaba hannu tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona har zuwa shekara ta 2025, zai koma ƙungiyar a matsayin ɗan wasa kyauta a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. A nan kuma Erling Haaland ya zazzaga ƙwallaye 45 a kakar wasan nan ta bana, kuma yana da ragowar wasanni tara a gasar Premier League da wasanni huɗu a gasar zakarun Turai. Lionel Messi shi ne ɗan wasa ɗaya tilo da ya taɓa zura ƙwallaye 73 a kakar wasa ɗaya a shekara ta 2011 zuwa 2012, wanda shi ne ɗan wasa mafi yawan zura ƙwallaye a kakar wasa ɗaya. Erling Haaland yana buƙatar zura ƙwallaye 28 a cikin wasanni 13 da suka rage domin cimma tarihin Lionel Messi na zamowa ɗan wasan da ya fi kowa zura ƙwallo a kakar wasa ɗaya. A nan kuma ana sa ran ɗan wasan Crystal Palace Wilfried Zaha zai bar ƙungiyar a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Bayern Munich da Borussia Dortmund da AS Monaco duk suna sha'awar ɗan wasan. Ana sa ran ɗan wasan mai shekaru 30 ɗan ƙasar Ivory Coast na buƙatar ƙarin albashi mai tsoka a kan abin da yake ɗauka a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace. A nan kuma Chelsea ta tsawaita kwantiragin ɗan wasanta Enzo Fernandez na tsawon shekara guda, inda zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea har zuwa shekara ta 2032, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Enzo ya sanya hannu a kan kwantiragin shekara 8.5 Tun lokacin da ya dawo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Sai dai ɗan wasan a yanzu ya ƙara kwantaragin shekara ta ɗaya wanda zai kai shi har shekara ta 2032, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, Liverpool ta tattara hankalinta gaba ɗaya a kan ɗan wasan Napoli, Khvicha Kvaratskhelia, kuma tana son sayen ɗan wasan wanda aka bayyana darajar kuɗinsa ya kai Euro miliyan 130 a ƙarshen kakar wasan nan ta bana, bayan da ya zira ƙwallaye 14 kuma ya taimaka ya bayar aka zira ƙwallaye 16 a dukkanin gasar da ya buga a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Khvicha Kvaratskhelia ya taimaka wa Napoli ta hau saman teburi a gasar Serie A da kuma zuwa matakin dab da na ƙarshe a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai na UEFA Champions League. A nan kuma, kociyan Burnley kuma tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ɗan ƙasar Belgium, Vincent Kompany, yana ɗaya daga cikin zaɓin Tottenham wanda take sa ran maye gurbin tsohon kociyanta Antonio Conte idan ta sallame shi a ƙarshen kakar wasan nan ta bana.
Cin kofin gasar Europa UEFA League, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta fara wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla da ke ƙasar Sipaniya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta fara cin ƙwallonta ta hannun ɗan wasa Marcel Sabitzer a minti na 14, inda ya ƙara a minti na 21. Ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla duka ta samu nasararta ne ta hannun ɗan wasa Malaysia na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wanda ya ci gida, da kuma Harry Maguire wanda shi ma ya ci gida. A wasannin da aka fafata akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Feyenoord da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma, inda aka tashi wasa da ci 1 mai ban haushi, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma ta yi rashin nasara. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon ƙwallo 1, inda aka tashi ci 1-0. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Union Saint an tashi 1-1 a gasar cin kofin Europa League a daren jiya wanda aka buga wasa na kwata final.